Kuɗina na zo karɓa. Wallahi ba zan yarda ba. Kuɗina za a bani.
Saboda Allah, to wannan gararumar da kake kwasowa ta ishe ni. Kai, kafin rufe ido na ki je gida ki ce kun yi ba bashi. Ya miki kin mishi shikenan ba bashi.
Na ai ba wanda bai san babana ba a garin nan, sai na je na gaya mishi sai an ƙwace mun hakina wallahi.
Nan aka kama shi da akuya. Dan gidan mai gari yana nan alaba rago a ƙasan gada a Legas. Na rantse da Allah gwara in bi shi in dai haka za mu yi da ku a cikin.
In ma alaba tinkiya ne ka bi shi.
To ga mutumin kai. Malam Mati, ba ka ganewa, in na shigo gidan nan ka daina min haka da Allah. Illa illa. Illa illa.
A nan gidan ya tashi.
A nan gidan?
Eh, shine ya zo daga birni yanzu.
Auren wa? Girman dan yanzu ba wuya.
A je a sawo mana rancen 10,000.
Kawai ne abin da na sani kawai ba ta sona.
Yanzu na da daga rake yaron nan gaskiya.
Sannu, ina wuni?
Gaskiya ne, idan aka haɗa shi da wannan yarinyar ya yi daidai. Ni ma dama na gaji da zaman da take yi a cikin gidan nan muna musayar duwawu.
Kina nufin kin amince?
Mati.
Ai ni ina son in je an kira sunana.
To sunan shi ne. Sunan shi ne gashi ya amsa.
Me ya matsalar? Na ce ku fitar min da gida.
An ce ma ba za a fita din ba.
To idan tana so na har za ta zo ta kira ka ku zo kuna wannan magana saboda kamun faɗa.
Ba za a fita din ba. A fito mana da wannan dan wahalan bukarin.
Dan Allah na ji kun ce za ku cutar da shi, ku taimaka ku yi haƙuri.
In gane duk wanda ya ce fa ya fi ƙarfin iyayensa to ya sani in ya fito waje akwai daidai da shi.
Wannan makaman da kuka shigo min da shi cikin gida fa.
An shigo da shi din.
Gaya musu. Su fitar min da cikin gida.
Malamai, ku fita mana daga
Aka ce ba za a fita ba.
Yana raɗa masa. Ni ma duk lokacin da na haɗa ku kun sani kowaye.
Malam, ya haƙuri, zo ka zauna. Zo ka zauna malam, rabu da su. Zo ka zauna, rabu da su. Malam. To ko da ma tsumar dai.
Ba sa da kenan.